Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 37. Jimalo tun suka tafi sai hankalinta ya kwanta. Ba ta da aiki sai da na wayarta da kallo. Za haka suna zaune, anti ta kalle ta, daga baki ɗaya hankalinta yake kan wayarta. Safiya, anti ta kira sunanta tana kallon ta. Na'am. Ta amsa, hankalinta yana kan wayarta. Ki bani aron hankalinki, magana ta fahimta nake son mu yi. Anti ta furta mata tana kallon ta. Babu musu ta kashe wayar ta je tana kallon ta. Kan maganar komawar ki gidan mijinki ne. Anti, na gaya miki ba zan koma Abuja ba saboda na gaji da zamani kaɗai a gida kamar mayya. Daga ni sai masu aiki a cikin gidan. Kan wannan nake son mai magana ai. Yanzu za a sake sabon tsari, za ki samu kulawa da sake fiye da wannan. A'a, duk bana buƙatar haka, kawai na koma Kaduna, Daddy ya samar mini makaranta ko ya mayar da ni inda na fara, amma ba zan koma ba. Anti shiru tai tana kallon ta cikin rashin dabara, gani da fuskar ta yi bayyana da gaskiyarta. Amma kin san in kika koma Kaduna Daddy ba zai take makarantar sojoji ba ko? Shiru ta yi bata amsa ba, sai ta gyara zama. Ina son na yi aikin soja, amma in ba zai yadda ba sai na haƙura da karatun ma baki ɗaya, domin dama ban damu sai na yi ba. In fasa ɗaukar fansa a Damagaram kenan? Mutanen san ba su yi miki adalci ba fa, saboda ko da bikin ki ba kina ga babu wanda ya zo, kuma a haka sai ki ƙyale su. Shiru ta zuciya tana ta farfasa, domin tabbas abin da ta faɗa gaskiya ne. Ina son na ɗauki fansa anti, amma na gaji da zamani kaɗai a cikin gidan, saboda duk sai na ji na takura, domin wata rana kallon ma gajiya nake da shi. A yanzu wasan zai zama sabo, domin an sake sabon salo, cewar anti. Ganin bata fahimci abin da take nufi ba sai ta ce, a yanzu duk da kin fara zama wayayya kuma kin fara sanin karatu, mun yanke shawara ni da kaftin za ku zama abokai, sannan ku sake da juna. Kaftin zai fara koya miki training na sojoji da turanci, sannan kuma ke za ki ɗauke shi a matsayin yaya, babu rashin kunya da raini, kuma za ku shaƙu da juna. Wata irin dariya ta saki tana kallon ta tamkar ta taɓu. Anti, kin san abin da kike faɗa kuwa? Na sani, kuma ki daina mini kallon na taɓu, ina da hankali na. Wannan mugun shine zai yarda har mu zama abokai ya koya min aikin sojoji? Eh, mun fara magana da shi kuma alamun zai yadda, amma shi ma da ƙyar na samu kansa, don haka man da rashin kunya. Kuma yaya za ki ringa kiransa? Anti, ba yadda zai ba, ba shi da kirki, mugu ne, don haka ni ma ba yadda zan yi ba. Haba Safiya, ina neman miki hanyar da zaki cika burinki amma kina botsare mini? Anti ta furta cikin karaya. Anti, na san halinsa, shi yasa ma na gaya miki. Don baki san yadda ya ringa mini mugunta ba ne a Abuja. Har cewa zai iya zama ajali na fa. Dariya dai ta kalle ta tace wasa yake miki dan ya tsoratar da ke ne, amma kaftin ba zai iya kashe ki ba, ya san hukuncin wanda ya kashe wani ai. Ai ya kusa tun da har ya sanya ni a cikin ɗakin kare. Anti, a lokacin mutuwa ce kawai ban yi ba fa. Ai wannan shegen karen nasa zai iya sanya mutum ya mutu. Komai ya wuce, yanzu ki amince kawai. Shi ma kaftin mun fara magana da shi ne, amma har yanzu ba mu gama ba. Shi ma na san ba amincewa zai ba, don yadda ya mayar da ni kamar wata bola a gidansa, na san ba zai iya ɗauka ta a matsayin ƙanwa ba. Kaftin zai iya hakan. So nake ne kawai ki amince. Jimalo shiru ta kawai ba tare da ta ce komai ba, amma zuciyarta ta yi bulaguran tunani. Ita kanta da a ce haka zai iya faruwa za ta amince, domin tana son ta bar gidan kaftin da rayuwarta cikin saki da walwala. Amma kuma yadda za ta iya sakin jiki da shi ne ba za ta iya ba. Ganin tana tunani sai anti ta ƙyale ta don ta yi tunanin. A lokacin da kaftin ya gaya mata yana kan hanya, sai anti ta kalle ta ta ce, ki fara haɗa kayan ki, kaftin yana kan hanya. Ni fa ba zan koma Abuja ba. Ta furta tana kallon ta. Dole ki koma kan tsarinmu, don haka shine kawai mafita. Anti, ina son na rayuwa da mutane. Na koma gidan nan daga ni sai har na zan yi masa magana dole. Da zarar kin kware da iya rubutu da karatu zai sanya ki makarantar masu kuɗi, kuma kamar ta sojoji zai sanya ki. Kallon ta jim tana tunani sai kuma ta ce, anti ba zai. Haba Safiya, kin cika musu wallahi. In har kin amince ni zan yi magana da shi. Anti ta furta cikin ɗaga murya. Ganin ta ɓata rai sai ta ƙaraso gaban da ta dafa ta, kina ji na? Amincewa kawai zaki. Amma ni zan yi magana da shi. Kuma in har kin amince zaki cika burinki. Amma anti, da sharaɗin babu duka, sannan ba zai ringa zagi na ba. Ganin za ta amince sai ta yi murmushi ta kalle ta ta ce duk zai daina. Kaftin zai zamar miki aboki. Za ku ci abinci tare, ku yi training, sannan ku yi hira har cin abinci tare. Dariya mai sauti ta yi jin abin da ta ce, ganin haka sai antin ta ce, kina ganin kamar haka ba zai faru ba? Ki yarda kaftin zai saki ki saki kuma za ki cika burinki. Da kamar wuya don ba shi da mutunci, ni kaɗai na san halinsa, ki dai amince kawai. Jim ta yi sannan ta ce na amince, amma da sharaɗin za a yi maganar gani gashi, sannan kuma za a sanya dokoki. Eh, duk za a yi hakan, amma sai ya zo mun yi magana kafin a zauna a yi magana da ki. To, Ta furta mata tare da ci gaba da danna wayarta. Anti ganin ta sha kanta sai hankalinta ya kwanta. A lokacin da kaftin ya iso, anti ta kalle ta ta ce, "Ga ya can ya iso, ki tashi ki shirya." Mugun ya iso, bari na miƙe, kar ya zo ya fara masifa. Kul Safiya, yaya, domin daga yau yaya zaki fara kiransa. Taɓa bakinta ta yi, a maimakon ta shiga ciki sai ta fice waje. Anti sai bata hana ta bayan tana buƙatar ta ba su guri su tattauna. A tsakar gida suka kicibis da shi, uwar harara ta watsa masa tare da murguɗa baki. Hararsa da ta yi ya ruguza komai, da huci ya shigo falon. Sallamar da ya yi, anti ta fahimci ta ɓata mata shiri. "Anti, yarinya can wata rana zan karya ta fa." "Haba kaftin, na riga na gama magana da ita fa, sai kuma ka zo da wata maganar?" Harara ta ta fa. Dariya ta gani yadda ya fusata. Zauna daga zuwa sai ƙorafi. Kallon agogon sa ya sannan ya zauna. Bayan sun gaisa ya sha soɓo sai ya kalle ta. "Ya maganar mu?" Da ya masa tambaya tana kallon sa. "Babu ita," ya furta fuskar sa tsoke. "Haba kaftin, ya kake mayar mana da hannun agogon baya ne?" "Ni fa zan ɗauki rashin kunya ba anti. Kina gani ina shigowa ta ɓalla min harara? In har na amince wata rana duka za ta gwada min fa." Dariya ta kubce mata. "Haba kaftin, yadda kake ko mace wacce ta isa mace ma ba za ta yi gigin kai hannu jikinka ba, barantana Safiya da take yarinya ƙarama. Sau nawa ina buge ta take kai hannu za ta rama. Yarinya na ta wuce inda kike tunani ne. Ba za ta yi ba don mun gama magana da ita. Baki san wace ita ba." Ya ƙarashe magana yana kallon ta. "Yanzu dai don Allah kar ka mayar da hannun agogo baya. Zan iya amincewa ne in har za ta zama obedient, sannan duk abin da nace za ta yi. Eh, amma ita ma tana da nata sharaɗin. Babu magana duka, sannan babu zagi. Bayan haka za ka mayar da ita makaranta don ta gaji da zama cikin gidan, sannan ka ringa barinta tana walwala a cikin gidan. Duk waɗannan sharaɗin bai dame ni ba, saboda kin san dole za ki min. Na sani, amma za mu iya cimma abin da muke so ne in za ku sauke girman kai da ƙiyayya da kuke wa juna, ku aiwatar da shirinmu. Bayan kun cimma burinku, kowa ya kama gabansa. Ina buƙatar ta fita daga rayuwata domin haƙurina ya ƙare. Ina son macen da za ta kula da rayuwata ne. Kaga dole ka rage ji da kai da tsanar da ka yi mata don ku gama shirinku. Shikenan, amma ni rashin kunya ne ba za ta yi min ba. In har ta yi min rashin kunya, duk wani tsari zai ruguje domin dukan mutuwa zan yi mata. Don Allah ka daina maganar dukan nan. San babu alfanu dukan ya mace. Kaftin, in har ka saba ko matar da kake so ka aura haka za ka ringa dukanta. Kawai ya ce mata ba tare da ya ƙara furta komai ba. Yanzu tunda ka amince, akwai buƙatar na kira ta don a sharaɗin a gabanta. Za ki iya kiranta, amma ki sanar mata ta san abin da za ta ringa gaya mini. Miƙewa ta fice zuwa ɗakin su Hanifa inda take. "Safiya, ki zo ku tafi," ta furta tana kallon ta. Babu musu ta miƙe suka fito tare. Tsaya ta yi a gefe kafin su shiga. "Mun yi magana da shi, ya amince, amma da sharaɗin babu rashin kunya. Shi kuma zai ɗauke ki tamkar ƙanwa, sannan zai koya miki training na sojoji. In kika iya, ya sanya ki makarantar sojoji." "Ni ma na amince. Allah ya sanya ba zai ɗauki lokaci ba ko ya kama gabansa." "Ba amin ba," cewar anti, amma a fili sai ta murmushi ta ce amin. Da ta shiga sallama garama ta yi, bai amsa mata ba, kuma bai kalle ta ba, sai zama da ya gyara. "Safiya, zauna," cewar anti tana kallon ta. Ɗakin barta ta tsaya tsaye don da haka take so, amma ta matsa mini akai kafin na yi bal da ita. Da sauri anti ta kalle shi, fuska ta cike da bacin rai. "Na ɗauka an wuce wannan gurin. Safiya yanzu tana matsayin ƙanwar ka ce fa. Oke, baki ga laifinta da ta yi min tsaye akai ba? Sannan ba gaisuwa saboda rashin tarbiyya," ya furta cikin fusata. "Please captain, ka daina maiman da hannun agogo baya. Safiya, ki gaishe shi." Dora bakinta ta yi ta kalle shi da yake kallon wani gurin. "Ina kwana?" ta furta tamkar mai ciwon baki. "Lafiya," ya amsa cikin isa daga dara. "Yauwa, yanzu duk kun amince kun zama ya da kanwa, sannan kuma kai kaftin babu duka, babu hantara da zagi, ke kuma Safiya banda rashin kunya." "Na amince in dai ba zai ringa duka na ba," Yawar Jimmalo tana turo baki. "Kai kuma kaftin fa?" Anti ta yi masa tambayar. Kallon sa ya kamar ba zai yi magana ba, sai ya zura hannunsa aljihu. "Is okay," ya furta yana kallon agogon hannunsa. "Time na wucewa, zan wuce," cewarsa tare da miƙewa. "Okay Safiya, kwaso kayanki," anti ta furta sai ta shiga ciki. Jakarta ta ɗauko tana kallon ta. "Yau Ubangiji ya tsara hanya, sai na zo," cewar anti. "Za mu yi waya da zarar na sauka, sannan in har ta yi mini rashin kunya zan kira ki domin duk tsarin mu zai gurguje." "Ba za ta yi ba, ki Safiya matso," ta furta sai ta matso kusa da ita. Hannunta ta kama sai ta miƙa wa kaftin da yake tsaye yana kaɗa makullin mota. "Ku yi alƙawarin za ku yi haƙuri da juna, kun zama ‘yan uwa kuma za ku sake da juna har lokacin da za ku rabu." "Na yi," ya ce ba tare da ya riƙe hannunta ba. Ganin haka ta kama hannunsa ta haɗa da na Jimmalo da take shirin janye hannu. "Yau insha Allah za mu yi alfahari da wannan shirin domin kowa zai cimma burinsa. Sannan yayi kaftin zaki ringa kiransa in har na ji saɓanin haka ne da ke ne." Bata ce mata komai ba sai ta janye hannunta. Ganin kaftin ya cire hannunsa da sauri tamkar ya taɓa kashi. Ganin sun fito cikin gidan, mutanen gidan suka fara musu fatan sauka lafiya, wasu har da ba wa Jimmalo kyauta.
Mufida tamkar za ta kashe kanta don bakin ciki. Har sun fito za su shiga cikin mota, siyanta ta koma ciki don ta duba garin maganin sa baya da ta haɗa ma Jummalo. Tun daren jiya ta bata, amma sai ta taɓa baki ta ce, "Ni fa abin da nake ci bana buƙatar waɗannan magunguna." Ba ya ce miki magani ne? Na ci jiya kina magana da wata har ta ce ki san mata. Dariya ta yi ganin tana da wayo da fahimta. Ya zan yi in baki magani ke da ba zaman aure kike yi ba? Wannan maganin in kina sha wani irin masifar ƙarfi zaki, sannan zaki ga kina ƙara yin ƙiba da walwala. A haka suka tsaya har ta shawo kanta za ta sha, amma sai ta ce mata ta ajiye, in ta tashi za ta ɗauka. Da yanzu anti ta tana kamar bata ɗauka ɗin ba, ko cikin mamaki tana zuwa ta gan shi a gurin. Da sauri ta ɗauka ta fito. "Safiya, gashi kin manta da shi." Samina a jaka, ta furta tare da yin tsaye duk da kaftin ya shiga cikin motar ya tayar. Anti ce ta kama hannunta ta buɗe mata gidan gaba. "Kaftin, baka ce wa sista ɗinka ta shiga gaba ba, don ka san yanzu kusancin zai canzu." Bai ce mata komai ba kuma bai hana ta sanya ta ba ganin ta buɗe gidan gaba. "Ki shiga ciki, Safiya." Ba mu so ta shiga ta zauna, sai ta ji wani iri game da hakan. Kaftin zaman ta kusa da shi sai ya canza natsuwarsa. Wani irin lamari ya ji kamar tsana, kamar kuma zuciyarsa tana masa wani gargaɗin kar ya amince da hakan, domin jiya ya gabaki ɗaya mood ɗinsa ya canza. Wai yau shi ne ya aminta da Jummalo ta zama ƙanwarsa, kuma ya ɗauki alƙawarin zai kula da rayuwarta har su shaƙu su ringa komai tare? To kaftin, kar dai ka fasa, domin tun da ka ɗau alƙawarin haka to dole ka cika. To ko ya zaman nasu zai ƙaya? Kaftin zuciyarsa sai ta yi masa wani iri, sai kuma ya ji kamar ba zai amince ba, amma kuma da ya fahimci takura ba zai wuce shekara ɗaya ba sai kuma ya ji ya amince. Murmushi ya ƙaƙalo suka yi sallama da anti da take ta jajjada masa da alƙawarin. Da suka kama hanya sai duk suka shiru, babu wanda yake magana sai Jummalo da hankalinta yake kan wayarta. Don yi nisa da tafiya, kaftin hankalinsa na kan tuƙi, tunda ya hau kan titin Jummalo ta ije wayarta ta nutsu saboda irin gudun da yake. Don ta fahimci gudun tamkar a jininsa yake. Ganin shirin yayi yawa kuma bai jin zuciyarsa za ta iya saukowa ta fara magana. Abu ɗaya yake jin zai iya, in ta yi masa maganar ba zai ƙi amsa mata ba. Yana jiran ta yi masa magana yayin da ita ma zuciyar ta cike da girman kai, kamar yadda in yayi mata ba za ta ƙi amsa ba, haka ita ma ba ta tunanin za ta fara mishi magana. Ganin shirin yayi yawa sai ya sanya karatun Alƙur'ani Suratul Ali Imran. Gudu yake sosai, yawancin kuma yana waya da Kalim da yake ta shirin tabrar amaryar dole. Ba su cika awa cur ba suka iso Kaduna. Mami cikin farin ciki ta yi masa sannu da zuwa. Malo ɗakin su Nasifa ta wuce ta kwanta don ta gaji. Kaftin kuwa cikin ɗakin sa ya wuce ya watsa ruwa. Sai da ya fito ya mata message da sun iso. Yana zaune a ɗakin sa yana cin abinci da Nasifa ta kawo masa, ta kira. Ganin kiran wayar ya yi murmushi. Bai daga wayar ba sai da ta tsinke ya kira. Ganin kiran ta daga tana murmushi. "Da fatan kun iso lafiya," ta furta masa. "Lafiya lau," ya bata amsa. Jin ya shiru sai ta ce, "Gaya mini, mai ya faru, kun yi magana?" Tambayar ya sanya ya mata dariyar takaici. "Ai, au dama kina tunanin za mu magana ne?" Tambayar ya bata haushi, amma sai ta share ta ce, "To kaftin, sai yaushe za ku yi?" "Ni ma dai ban sani ba. Ba ta yi mini ba, san bana tunanin zan iya mata." "A haka alaƙa za ta ƙulli, kaftin?" ta furta masa cikin mamaki. "I don't know, na kasa saki da ita sam, ji nake kamar zuciyata ba za ta iya cika alƙawarin da na ɗauka ba." Ya zama dole kaftin, don alƙawari kaya ne, kuma ta wannan hanyar ne kawai za ka samu mafita. "Ban san yadda za mu saba ba anti," ya furta da gaskiyarsa. Jim anti ta sai ta ce, "Ka san yadda take son soja ko?" "Eh," ya ce mata tare da kai loma. "In kuka koma Abuja, me zai hana ka fita da ita ka sai mata kayan sojoji kan za ku fara training?" Jamalu tana son kaki, na tabbata siyan zai sanya ta fara ganin mafarkinta zai zama gaskiya, sannan kuma da gasken kake mata, kuma za ka ga ta fara saki da kai. Don't you think it will work? I think so, ta furta cikin gaskatawa. Ok, zan yi haka. Yauwa kaftin, insha Allah za ku samu hanyar da za ku ringa magana. To anti. Bayan sun gama wayar kashewa ya fice daga gidan. Jamalu bata tashi ba kam sai da aka yi kiran sallar lasar. Sallah ta yi sannan ta ci abinci ta zauna a falo. Mami da Nasifa da Umma suke zaune, ganin ta fito daga cikin ɗakin suka bi ta da kallo. Sun daɗe suna zaune ana hira da ita. Yadda ta sake duk sai suka ji daɗi. Don ko da kaftin ya shigo bata fasa walwalarta ba. Magana ce dai bata haɗa su ba har ya fita daga cikin falon. Da daddare Daɗi ya yi wa Aliyu faɗa sosai game da haƙƙin aure, sannan ya ƙara jawo hankalinsa na haƙƙinta da yake kansa. Wannan ya ƙara sanyaya masa jiki har ya ji shawarar da anti ta yi masa ita ce mafita. Domin har ya ci gaba da zama da Jummalo matsayin matarsa sannan ya kasa ɗaukata haka, ya san cewa Ubangiji sai ya hukunta shi. Jummalo nasihar da Daɗi ya mata sai ta ji natsuwa, ita ma ta sanya cewar za ta yarda da shirin su har su samu mafita. Kuɗin da Daɗi ya bata sai ta ji daɗi sosai, godiya ta yi masa sannan ta fice.
Washe gari da sassafe suka ɗauki hanyar Abuja, kamar yadda suka dawo daga Kaduna bai magana ba haka ma yanzu. Don daga ƙarshe bacci ne mai ƙarfi ya kwashe ta. Kaftin yana tuƙi sai ya juyo don ya kalli bayansa gefen da take. Idanunsa suka sauka kan kyakkyawar fuskanta. Da sauri ya ɗauke idonsa yana kallon hanya. Ganin tana bacci sai bai tashe ta ba har suka iso cikin garin. Bayan ya fakin da suka iso gidan ya kashe motar, fitowa ya kwashi tarkacensa. Har ya fara taku zai bata cikin motar sai ya ji zuciyarsa na masa gargaɗi. Koma ya gefen da take buɗe, hannu ya kai zai tashe ta. Amma sai ya janye watsa wa Solo harara da idanunsa yana kansu. Tunda ya ga ya dawo da ita yake murna. Eh Jimalo, eh Jimalo sat in front of Ogaska. Wonder shall never ends, ya furta cikin mamaki. Karan farko ya buɗe baki zai kira ta da sunanta. Sunan nata ma Safiya ba Jummalo ba. Har ya buɗe baki zai ji kuma kunya sosai ya fasa. Kallon Fitaye da yake washe kayan da suka da shi ya watsa masa harara. Da sauri ya je kayan ya wuce yana faɗin sorry sir. A madadin ya sanya hannunsa ya tashe ta, amma sai ya fasa, ya sanya makullin motarsa ya ɗan bubbuga motar nasa. Da sauri ta buɗe idanunta a zabure. Wata uwar harara ya watsa mata. Ganin yadda ta zabura kamar wata mahaukaciya. Sai ki fito mun iso, ya ce tare da fara tafiya zuwa cikin gidansa. Jamalo ganin sun iso sai barci ya watsatsake, da sauri ta fito tana ihun murna. Wurin Solo ta nufa da yake ta washe baki kamar gonar auduga. "You don come back, Jumalo," ya furta cikin farin ciki. Ita ma murna ta yi sannan ta shige cikin gidan. Gida yana nan tsaf, a ta ɗakin ta sai ƙamshi yake. Abinci ta shiga kicin ta ɗiba, sannan ta haɗa madara da Milo dan ta yi missing ɗinsu. Bayan ta gama cin abinci sai ta shiga bayi ta yi wanka. Yadda anti ta ringa nanata mata cewar ta ringa tsafta in har tana son shirin su yayi da Aliyu. Da ta yi wanka ta sanya dogon riga ta feshe jikinta da turare. Ɗaki ta da ta kwanta tana kallo. Aliyu tun da ya shiga ciki ya wanka, shi ma bacci bayan ya yi sallah. Wayar kaftin da yake ta kira don su tattauna ya sanya shi ta tashi. Kaya canza sannan ya fito da makullin mota. Ganin tana falo sai ya kalle ta har zai fita, sai kuma ya dawo ya ce mata, "Ki shirya, ina dawowa za mu fita." Mamaki ya sanya ta kasa amsa har ya fice. "Za mu fita?" Ta maimaita cikin tsananin mamaki. "To ina za mu je?" Ta tambaye kanta. Ganin babu amsa sai ta zauna tana jiran inda za su tafi. Kaftin da ya fita gidan Kalim ya wuce. Yana ganin sai ya taso ya tare shi, fuskar sa ɗauke da damuwa. "Haba man, ka zama namiji mana, dubi yadda ka rame." "You don't know the situation I am," ya ce masa tamkar zai yi kuka. "I know, tun da ni na fara shiga. Ka gode wa Allah saboda you can share your situation with me. Amma ni saboda ina gudun a yi min dariya, haka ne ta fama har aka yi bikin. Mutumin yana cikin damuwa fa wallahi. Na rasa tunanina. Yarinyar nan jiya ta kira ni wai za su yi dinner launching, ban ce mata komai ba. In ka ga wata uwar tsawar da na daka mata sai da ta kashe wayar. Dan ni ko za a biki sai bayan mun dawo." Dariya ya kwashe da shi. Komai zai wuce, yanzu ka tashi mu je gidana ka ci abinci sai ka dawo." "Okay, don ji nake bana iya jin komai." A tare suka fita suna tafiya don da gidan babu nisa. Kaftin yana ta bashi baki sosai. Da suka iso ya buɗe ya shiga, Jummalo tana zaune a cikin falo. Ganin sun shigo sai ta ɗaga idanunta ta kalle su, ta mayar ba tare da ta ce musu komai ba. Kalim yana kallon ta sai ta kalli kaftin. "Please kaftin, wannan yarinya kar ka ce mini matarka ce haka." Ya yi tambayar cikin tsananin mamaki. Kallon ta ya tare da ƙarasawa dining ya ce, "Yes, ita ce." "Masha Allah. Kaftin, me kake bata ta zama haka ne?" Tsaki ba tare da ya amsa tambayar ba. "This girl is looking dashing and amazing," ya ce tare da zama. "Ni ma ne mamaki da na tafiya na dawo na ganta haka ta canza. What a surprise to you," ya ce masa tare da buɗe kular abincin. "Eh, I was very surprised. Now, what is your intentions?" Inda na ga in za a kula da rayuwata is something I will teach her and send her to school. Daga nan sai ta cika ambition ɗinta na zama soja. I will divorce her and marry my choice. Dariya Kalime ke ce da shi ya ce, "Yanzu wannan young child ground ɗin har zaka iya sakinta bayan ka sha guda ita?" "Why not?" ya ce masa ba tare da ya saka komai ransa ba. "And you mean it serious?" "Sure," ya bashi amsa. "Come on captain, abu ɗaya na sani, in har ka sha da ita ba za ka iya sakinta ba. Dubi yadda ta koma, ina tabbatar maka da in ta ƙara girma yarinyar nan za ta zama irin classical matan nan da kowane namiji yake fatan samu." Dariya ya bashi ya kalli Jummalo da hankalinta yana kan TV, sannan mayar da hankalinsa gare shi. "I know yarinyar nan tana da kyau, amma kuma ba ta da halayen da nake son matata ta kasance. Gashi na kana ƙoƙarin ka yi inculcating good moral and habit," ya furta masa yana kallon sa. "For her own good ne." Captain, time shall tell you, amma bana tunanin hakan zai faru, ya furta masa. Kaftin bai ce komai ba don yana ganin ba shi da abin da zai ce masa. Shi dai abin da ya sani ya san kansa. Abin da ya yi niyya kawai zai yi. Kalim yana cin abinci yana satar kallon Jummalo, shi mamaki da ta koma kawai yake. A zuciyarsa yana ta fatan ina ma a ce kamar Jummalo yarinya karama aka aura masa.
Da zai amince ya zauna da ita, shi da kansa duk zai koyar da ita kalar rayuwar da yake so, ba kamar matarsa da aka aura masa ba, wacce idanunta yake buɗe. Bayan sun gama cin abinci, kaftin ya raka Kalim gida sannan ya dawo. Tana zaune a falo har lokacin. Sannan an kira sallar magariba sai ya kashe tibin ya kalle ta. Ki je ki sallah sai mu tafi. Tsayawa tai kamar za ta tambaye shi inda za su. Amma ganin ya tsare gida sai kawai ta wuce ciki. Shi ma ɗin alwala ya ɗauro ya fice zuwa masallaci. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu dawo mu je ina kaftin zai kai Jummalo. Ku dai ku kasa ku tsare ku raka ku jira. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam.